Tunda mata suna fama da wannan matsaltsalin, kuma za ga mace za ta yi aure, iyayenta su babban burinsu kayan ɗaki, kayan kicin, mace kawai a kai ta gidan miji. Ba sa ma tsayawa su yi tunanin ina da 'ya mace, bari na yi ƙoƙari na gyara 'yata ita ma ta zamo wata a gidanta.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da zagayowa a wannan shirin namu na Arewa Talent Show. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke gayyato muku a wato mutane 'yan kasuwa da kuma mutane masu ƙwaƙwalwa, masu talent, wanda Allah ya hore wa baiwa ta kasuwanci ko kuma ta nuna wata baiwa da Allah ya ba su. A yau mun yi tattaki mun zakulo muku wata shahararriyar 'yar kasuwa wadda ta daɗe tana ci tana sha, tana kama daloli a cikin irin business ɗin da take yi. Na san za ku so ku ji wace ce, amma zan ba ta dama ta gabatar da kanta a wannan shiri namu mai albarka. Muna miki maraba da zuwa shirin Arewa Talent Show.
Yauwa, sannun ku.
Za ki kalli 'yan kallo ki gabatar da kanki, cikakken suna da kuma irin business ɗin da kike yi.
Ok. To, assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Ummu Salma Abdulsalam, wadda aka fi sani da Mrs. Kitchen ko kuma Mrs. Mai kayan odara.
To Ummu Salma, a page ɗinki da muka duba mun ga kina yin abubuwa da dama, amma farkon abin da ya fi jan hankalinmu shine mun ga kin shahara a harkar kayan kicin da kuma harkar girke-girke. So sai kuma muka ga kin ƙara buɗe wani sashe wanda kike kiransa da kayan other room. So za mu ɗauki wannan fannoni guda biyu mu yi magana a kansu, amma za mu fara daga kan menene sunan Mrs. Kitchen, ya aka yi aka buɗe shi, kuma me dalilin da ya sa kika buɗe shi?
So shi Mrs. Kitchen, me yasa na buɗe? Ina son girki.
Na'am.
Girki shine hobby na. Ina son in ci daɗi. Duk dai abin da ya danganci abinci. To ina so da in dinga siya, sai na ce to tun da ni ma mace ce na iya, why not na fara.
Na'am.
To daga nan na ɗan fara videos kaɗan har ya kai gama ina ɗaukan ɗalibai. Na koya masu girke-girke, snacks, lemaka, komai da komai.
Na'am.
Haka.
To kamar za mu so mu ji mo abubuwa akan abin da ya danganci girke-girken da kika yi. Misali, kin kai shekara nawa kina yin girki?
Shekara 6 zuwa 7.
To wani irin nasarori kika samu daga sanda kika fara girki zuwa?
Nasarorin da yawa.
Eh, ai za mu so mu ɗan ji kaɗan daga ciki, kaɗan daga cikin nasarorin da kika samu.
To a nasarorin da na samu gaskiya alhamdulillah, so da iyaka girke-girke ma kaɗai nake, to sai na fara kayan kicin, siyar da kayan kicin. Zan samu na yi order daga wani guri, kasuwa, har India, har China. In na ji za a yi order ni ma zan ba da. Har wasu apps ma makan ɗauko, har ma to wannan darasi ne muka faɗa ibtila'in order.
Eh, ai za mu zo wannan gurin saboda yana ciki.
Ok.
Eh, ko kuma bari ma miki tambaya a kansa. Na san akwai lokacin da aka samu matsala, mutane suka danna kuɗin su.
Ai ni ma na danna.
A'a. To ke nawa kika danna?
500,800.
To a wannan lokacin me ya faru? Dan ba mu labari kaɗan akan wannan matsalar oda ɗin da aka samu, kuma kuɗinki ne ko kuma ke ma na client ne?
Kuɗin mutane ne da nawa.
To ya kika yi da su kuma yaya abin ya kasance?
To that was, ba zan taɓa mantawa da 2022-2021.
Na'am.
A lokacin mutane na bi posting ɗin kaya. Suka gani suna so. To ni me yasa nake saro kaya? Saboda kicin ɗina. In ɗan samu cooking wares masu kyau. To sai ni ma kawai na ce ina so na yi sari. Muka ba wa mata kuɗi, shiru. Waccan ta kira ni, waccan ta zagen. Ya zamana tun ina jira har ya zamana ba kayan. Sai wata rana sai aka kira ni aka ce ai ga kaya sun zo. Na samu mutane na na tattaro kuɗin clearance. Kaga banda wancan fa kuɗaɗen da na yi order. Na kuma tattaro kuɗin clearance na kuma tura mata still shi ma babu ta gudu. Babu kuɗin kayan farko, babu na biyu. Ya zama na kwacakirar da na shiga a ciki. Kaga gidana ne cikin gidana, amma da ka san ko ina cikin wani guri saboda ina jin knocking sai in ta tsorata, Allah ya sa ba masu bashi ba ne. Sai zama na bani da kwanciyar hankali. To A gidana ma bani da kwanciyar hankali. Wannan ya zo a kwankwasa wance, har ya kai da mutanen da nake gani za su rufa min asiri, su ne suka ba da goyon bayan in ba su kuɗinsu. So by then, alhamdulillah, Allah ya taimake ni, mijina kuma ya tsaya min da iyayena. Na samu na biya kowa. So kuɗin ma yanzu ba ma na zance, saboda alhamdulillah na riga na yi gaba.
Masha Allah. To in kika ɗauki wannan misali, wani irin darasi ko kuma lesson kika yi wanda misali ba za ki ƙara yadda ko ke ko wani wanda yake harkar misali kamar saka oda wanda bai da kayan wani ne, misali dealer ɗin ko zai iya siyowa, irin wani experience kika samu a daidai wannan kadamin?
Ka san a rayuwa ba ka yanke hukunci, saboda ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Zan iya cewa dukkansu 'yan damfara.
Eh, a iya Abin da ya faru na wannan lokacin, wani ba ina nufin a daina yin oda ba, ina magana ne akan lokacin da aka ai wannan crisis din, kamar kowa ya san me ya faru ma, saboda wayanda suka shiga business din a lokacin suna da yawa.
Gaskiya ne.
Wayanda suka shiga, mata, musamman matan aure na gida, sun shiga wannan business din sosai. So kuma ni kai na da kanwa da almost 20 million na mutane dilmiye a irin wannan abu.
Gaskiya ne.
Ni ma ba zan manta wannan time din ba. So kin ga ina nufin wani experience kika samu a wannan lokacin na wannan tashin hankalin da kika shiga?
Experience ɗin da na samu shine wanda suke son ka ba su suke son ka ba, saboda sai ka shiga tashin hankali kake gani. Kuma daga nan na ce na daina ba wa kowa kuɗi na. In dai ba ni da abu, bani da shi, ba zan ƙara ba. In ban san hanyar da zan yi in siyo ba, ba zan ƙara ba wata ko wani kuɗi na wai ya min oda ba. Gaskiya na haƙura, saboda duk abin da za ka yi bai kai kanka ba. Kawai na haƙura ni in tsaya wa kaina. Abu babu babu, kawai mutane su haƙura, in akwai in kawo musu su siya, saboda ɗan ribar bai kai ya taka kara ba, amma mai ribar nan sai ya sa maka cutar da ba shi ma kake tunani ba.
To misali akwai kamar contact na lambobin waya da aka ce ana siyarwa, wanda irin kamar zaki siyi kaya daga Lagos, daga irin garuruwa da makamantan haka, wani lokacin har irin African countries ɗin nan, ke ba kya karɓa irin wannan?
Na taɓa karɓa, shi ma ban ji daɗi ba. Na Lagos ne ma, nan Lagos, ba wai ƙasar waje ba. Na Lagos da na karɓa, na tura mai kuɗi, inyamuri ne. Shuru shuru kaya bai zo ba. So wancan me yasa ban damu ba sosai? Saboda kuɗi na ne, ba kuɗin mutane ba ne. Saboda na yi in saro in kawo, sannan in siyar nema in samu riba, hanya ta samu. To sai kuma na ga hanyar bai samu ba, ba wai ba ne, sai kawai na haƙura.
Masha Allah. To fa. To masu kallon mu, muna tare da Mrs. Kitchen, kuma muna tattaunawa ne akan abin da ya danganci wato kasuwancin da take yi da kuma irin ƙalubale da kuma nasarori da ta samu a cikin rayuwarta. Kina ba mu labarin irin nasarorin da kika samu a cikin kasuwancinki.
Eh, nasarorin da na samu, kaga da Mrs. Kitchen ce.
Na'am.
To yanzu kuma alhamdulillah ina taɓa kitchen, ina taɓa kuma sana'ar magani.
Kamar ya sana'ar magani?
Eh, order room kenan. Magunguna mata.
Na'am.
So da nake siyar da kayan kicin da kuma girke-girke, na ga to alhamdulillah tunda an samu ƙari.
Na'am.
Why not na ƙara faɗaɗa wani business ɗin? Shi ma wani incomes ɗin ya fara shigowa. Kawai sai na faɗa harkar magani.
To me ya ja hankalin kika faɗa harkar magani, musamman kuma maganin mata?
Gaskiya mata ne suka sa na fara.
Ta yaya kenan?
Za ka ga mace ta kira ki tana da problem a gidanta. Waccan ta ce
To amma ya aka yi mata suka fara kiranki suna gaya miki problem ɗin gidansu?
Eh.
Alhalin ke ba malama ba, ke ba wannan ba, kuma abin da ya haɗa ki da su alaƙa ce ta sai da kayayyakin kicin da wasu abubuwa makamantan haka.
Group.
Ok, akwai group da kike buɗewa?
Eh, ina da group.
Na'am.
To daga group ɗin nan waccan ta anti kitchen, anti kitchen, anti kitchen. Daga nan ana min kallon irin to mun zamo ɗaya, bari in gaya miki problem ɗina. To idan mace ta fara gaya min problems ɗinta, tana fuskantar kaza a gidanta, mijinta na mata kaza, sai na ce to why not? Tunda mata suna fama da wannan matsaltsalin, kuma za ga mace za ta yi aure, iyayenta su babban burinsu kayan ɗaki, kayan kicin, mace kawai a kai ta gidan miji, ba sa ma tsayawa su yi tunanin ina da 'ya mace, bari na yi ƙoƙari na gyara 'yata ita ma ta zamo wata a gidanta. Su tsaya su koya miki wai shi auren raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene.
Kawai ta kayan kicin ake da kayan gyaran gida, kyale-kyalen duniya wanda ido zai kai, ba ta gyaran ya ba. Kawai sai na fara research. Na fara research, na ga me zan kawo in ba wa mutane na wanda in sun yi aure za su ji daɗi. To daga nan na fara siyar da kayan mata. Daga nan na buɗe group ɗina na kayan mata. To sai na fara sharing links, mata suka fara shigowa, sai muka fara lectures. Ya ma zamantakewa aure yake. Ba ni kaɗai ba, akwai wanda suka fi na sani. Zan gayyaci wadda na san babba ce mai hankali da tunani, ta san ya ma auren yake. Ta zo ta ba mu shawara yadda mace ta kula da gidanta, tsafta, girki, iya magana. Duk sai muka fara haka. Daga nan kuma Allah sai ya sa wa abin albarka, ɗaukaka sai ta zo. Muka fara mu kawo wannan, in muka kawo wannan matsalar kaza, gobe kuma muka ji wani matsalar, sai mu kuma ɗauko wani matsalar. To su ta hakan dai gaskiya na fara.
To zan miki tambayoyi da dama a kan abin da ya danganci magani da ke sayarwa, wato kayan mata.
To Allah ya
Akwai abu guda ɗaya da na san cewa mutane na yawan korafi a kansa, akan masu business ɗin kayan mata.
Gaskiya.
Mutane da dama na cewa in suka siya abu, lokacin da kuke tallatawa za ku ce kaza da an yi kaza zai yi kaza ko wani abu makamancin haka. Bayan sun siya kuma sai su ga sabanin haka, aikin da kuke faɗa zai yi ba shi ake ganin yana yi ba. A naki ɓangaren ko kuma a naki product ɗin, ana iya samun irin wannan matsalolin?
Eh, to ka san ɗan adam, yanzu halittar da Allah ya yi min ba lallai yayi wa wata ba. Abin da zan yi amfani ya sa min na warke in minti 5, lallai ke in kin sha ba lallai ya miki in minti 5 ba, sai ya ja awanni. To mata mu ba mu da wannan experience ɗin. Da akwai wadda za ta ma kira ni, "Na sai maganin ki, yana da kyau, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Idan na yi posting, wata za ta gani, wancan post ɗin ne zai sa ta ta siya. Ba ta kaddarawa idan na siya, ni mijin da Allah ya bani halittar shi daban, shi wancan shi ma halittar shi daban. Shi yasa nake yawan faɗa a group ɗina ma, ina faɗa, kar ki sai abu ki ce dan wance mijinta ya bata kyautan mota, ke kuma naki ki ce ya baki kyautan gida. To ba lallai bane, not fingers are equal. Kowa wani ya fi wani, wani bai kai wani ba. Saboda kawai kai amfani da abu da zuciya ɗaya.
To amma gurin ba da maganin akwai wata dabara da kuke ko kuma wata hikima ta yadda za ku gano, misali cewa in ta kira ki ta faɗa miki matsala, based on hearing din da kika yi za ki gane magani kaza ne ya kamata da ita ba tare da kin ga fuskar ta ba? Tunda na san mostly suna siya ne, wasu ma ba a ƙasa suke ba, wasu ma ba a garin ba.
Gaskiya haka ne. Ni yanzu mace in ta kira ni ta ce min, "Mrs, ina samun problem ɗin kaza da kaza da kaza," shi yasa na ci maka na yi research, sai da na tabbatar meye matsalar kaza, maganin shi shine kaza, sannan na fara kawowa. Yanzu kaga akwai magungunan da zan bawa mace idan ka misali tana fama da sanyi, akwai abin da zan bata in ta yi amfani da shi, insha Allah ta rabu da shi. Akwai wanda kuma za ga nata is very chronic, sai dai ya lafar da shi ta samu sauki. In kuma tana son sha ɗaya ta samu sauki, shi ma akwai abin da za a bata. So duk abin da muke siyarwa akwai abin da
A nan zan dan yi miki tambaya sosai. Abin da yasa zan miki tambaya, na san akwai wannan ƙalubale yana damun mata sosai, musamman matsala na infection da kika yi magana na sanyi na mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So za ki ga most of time irin like ana shan wahala sosai wurin neman magani.
Gaskiya ne.
To a naki ɓangaren wace dubara kike da ita, ko kuma a ta yaya kike ganewa, wani irin ƙwarin gwiwa za ki ba masu kallo, musamman wanda suke fama da irin wannan matsalar, cewa in suka siyi kayan ku, ɓangaren product ɗinku, insha Allah wannan matsalar ta kau?
So gaskiya shi matsalar sanyi cuta ne, yana da ɗan wahalar sha'ani, amma me ka san akwai maganin da za ka yi amfani da shi, za ka ga ka rabu da shi, insha Allah ka rabu da shi. To ina da saiwoyi, kai zan ma bawa ka dafa, mace tana sha, ma namiji na sha. Saboda in mace za ta siya magani, zan tambaye ta, "Kina da aure?" In ta ce min eh, zan ci, "To ki da mai gidanki za ki sha." Saboda in na sha, ita ta sha, ta samu sauƙi, kaga an yi ba a yi ba kenan. So sai wane za ta dafa ta sha. Duk cutar sanyi, ciwon baya, in dai ya zama ina infection, kowane iri ne yana magance shi. Ba wai ma iya na mu'amala aure ba, a kowane irin sanyi ne a jiki, ciwon baya, kasala, kowane sanyi.
Amma amma me yake yawan kawo sanyi, musamman kuma ya fi karkata da mata?
Maganin mu yana Akwai abubuwa kala, kaga ruwan sanyi ma na kawo sanyi.
Shan ruwan sanyi?
Yes, yana kawo sanyi sosai. Za ga mace ta kai mace, wai ba ta yi girki da tafarnuwa ba, wai saboda kamshin shi bai mata ba. Shi ma tafarnuwa yana ba da wani gudunmuwa sosai don kashe sanyi. Kanumfari ma In mace tana yawan amfani da shi, shi ma yana kashe sanyi. Saboda yanzu ga mace tana yawo a gidanta ba takalmi, shi ma sanyi. Mace za ka ga tana tsallaka kwata, irin abubuwan da za su kawo mata sanyi. Za ga mace a rana sai ta ce so ɗaya take wanka, ko kuma mace ta je ta yi fitsari ba tare da ta yi tsarki ba. Kala kala abubuwa dai gashi nan dai ana ta fama da shi na yau da gobe da mata ya kamata a ce su kiyaye. Da lokacin sanyi, ruwa, sai ga mace ta shiga ruwa tana wasa, wai tana ɗiban ruwa da kanta, ba wai ba za ta tara abu ba kafin ma ruwan ya sauko, ta shiga ruwa ta sha ruwan sanyi. Duk abin da ya danganta ruwa tana da wannan, shi ma yana ba da gudunmuwa sosai wurin mace ta kamu da sanyi gaskiya.
Masha Allah. Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci domin mu ba baƙonmu ruwa ta ɗan jika makoshinta. A kada ku manta muna tare da Mrs. Kitchen, wadda aka fi sani da mai kayan Ozarum ko? To shikenan, ni ma na faɗa daidai. Saboda haka mun gayyace ta ne domin mu ji irin nata ƙalubale da kuma nasarori wanda take fama da su a cikin irin business ɗinta. Sannan kuma mu ji inda za ta ba wa 'yan uwa shawara yadda za a kiyaye kuma a ƙara ƙarfafa musu gwiwa na su masu dogara da kansu. A za mu tafi hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To Mrs. Kitchen and Mrs. Ozarum, menene ya ja hankalinki kika ga ya kamata ki fara sai da kayan mata?
Gaskiya abin da ya ja hankali na, labarin budurwa zan ba da. Da ta yi aure, sai ya zama namijin da ta aura, ka san akwai mazan da ba su da fahimta. Shi irin mace ba wai sai ta san namiji ba ne ba za a ganta a buɗe. To sai ta samu issue ɗin, she's not that tight. Daga nan mijinta hantara ya daina kula ta, kuma soyayya suka yi for 9 good years. Suka yi soyayya fa. Sai ya zama na babu yadda, ya dinga zaginta irin yar iska, ta gama zubar da mutuncinta a waje. Kuma billahi azim ta ce ba wanda ta sani. Kawai dai an samu shekaru. Saboda yanzu misali wadda za ta yi aure tana 14 da wadda za ta yi aure tana da shekara 29 ba ɗaya suke ba. Saboda ta 14 ba ta daɗe da fara al'ada ba. To shi wannan al'adar, ko likitoci ma sun faɗa, yana buɗe mace. Tsallake kwata, tafiya yau da gobe. Yau da gobe ɗan adam ai jiki ne, kai ma kana da abin da jikinka zai karɓa.
Gaskiya ne.
To sai zama namijinta bayi da wannan ilimin, kuma ka san abu ilimi ne. To daga nan kawai waccan ta, daga nan sai na yi zancen a group ɗina. Sai na ga 'yan mata sun furfuto, da matan auren ma da suka yi aure of recent, kowace tana ba da ƙalubalen matsaltsalin da ta samu ta fannin mu'amalar aure.
irin
Miji ya ce a buɗe take, ta zubar da mutuncinta. Kuma kawai sai na ce to why not in kawo musu abin da zan taimaka musu. Daga nan sai na kawo musu kayan tightening, na fara basu. Sai ga mace ta yi amfani da shi. Kuma yawanci ina gaya mace, ba wai sai kin san namiji ba ne zaki yi amfani da kayan tightening ki gyara jikinki, saboda al'ada, tafiya, tsallaka kwata, ɗaukan abu mai nauyi ma. Yanzu misali Eh, yana jawowa sosai.
Shi ma yana jawo matsala kenan.
Sai na ce to why not in kawo abin da zai kawo musu sauƙi. To daga nan sai na kawo kayan mata. Sai kuma matan aure, za ka ga miji yana zagin ki, bai da lokacin ki. Miji za ka ga wata ma namiji bai da ra'ayin yayi aure, amma ka ga wancan baya samun gamsuwa a wurin matar shi, zai sa ya je yayi aure. To in mata suka fara bani complaints ɗinsu na fannin gurin mu'amala, sai in ce to why not ki gwada kaza, ki amfani da shi. In na kawo na ba su, sai su gode min. So har kwanan nan sai na kawo wani abu shi Total Control.
Total
Control. Turare ne da mace take amfani da shi, ba shirka ba malam, but alhamdulillah yana sa namiji kar ya raina mace. Ka san mu mata iyaye ne, ba ma san reni. Ka san babu daɗi ko kana da ɗa aka ga ana wulaƙanta ma ɗa. So su maza gani suke yi Allah ya ba su, su ne gida. In suka zo ba su samu abin da suke so ba, to sai fa ki haƙuri, sai abin da kika gani. To shi yasa na cewa mata su ɗan tashi, tsafta, kulawa, duk abin da ya sa zai zama namijinki kar ya kalli wata.
Yanzu a cikin wannan da kika zo da su, akwai shi irin wannan wanda kika faɗa din?
Eh, akwai shi.
Za ki iya ɗaukowa ki nuna masu kallo?
Eh mana, sosai.
Eh, bismillah, za ki iya ɗaukowa ai.
Yana cikin wannan pack. So, gashi nan. Wannan ka gan shi, how small it is, ba wani abu ba ne.
Na'am.
Small but mighty shine Total Control din. Mace shafa shi take yi kafin mai gida ya dawo. Shi yake yin magic din, ba Mrs ba. Kuma Allah shi yake taimaka mana.
Kuma kin ce babu boka ba malam.
Babu boka ba ma.
Eh, wannan wani sinadari ne naku daga ɓangaren naku yadda kuke gudanar da kasuwancinku.
Gaskiya. Eh, haka ne. To so in na ba mace, zan gaya mata yadda za ta yi amfani da shi. Renin can babu daga ranar bil, insha Allah. Miji zai daraja ki, ya san mutuncinki, ya san matsayinki ma. Babu wulakanci, saboda rayuwa aure muna yin shi don marayi sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So idan aka ce namiji yana rena mace, yana wulaƙanta ta, babu wancan zamantakewa, babu respect ɗin. Don da akwai wadda ta ce ma mijinta dukanta yake. Duka.
Duka?
Duka yake mata.
Wai da gaske ne ana samun maza wanda suke sa mata a gaba su dake su sosai?
Ai kaga irin dukan ma da ya mata, da ta tura min da hotonta, wallahi sai da na yi kuka. Saboda da 'yata ce a ranar ta bar gidan. Saboda duka duka sosai, ya ji mata ciwo. Kuma ya batta a gida, bai kai ta asibiti ba, bai kula da ita ba, kawai saboda mu'amala aure.
To maybe ko baya samun abin da yake so.
Yau wato shi yasa na ce mata su farka, ko da baki wai zo ki kashe kuɗi ba, ki gyara kanki. Akwai ways ɗin da mace za ta gyara kanta a cikin gidanta. In kuma tana da hali ta gyara kanta, saboda menene? Namiji kaman jariri yake, yanda kika yi da shi haka zai tafi. In kin nuna mai baki da kirki, zai nuna miki ai yafi ki. In kin nuna mai kwanciyar hankali, lalama, ki biya mai bukatun shi, duk abin da ya mallaka ta naki ne. To gaskiya shi yasa na cewa mata su dan tashi, su gyara kansu, su kula da mijinsu.
To misali yanzu idan mutum yana so ya samu a waɗannan kayayyakin naki, kina da ofis ne ko kuma a gida kike yi?
Eh, a gida nake yi, kuma muna delivery nationwide, babu inda bana kai kaya. Niger, Kamaru, Togo, India, duk ina aika kaya.
To yanzu misali mutumin da yake so, ina son ki kalli 'yan kallo da kyau.
To, ina kallon ku.
Duk da za mu baki dama a ƙarshe za ki faɗi address da yadda za a same ki. Amma misali yanzu wanda ya datsi wannan shirin a daidai nan gurin, idan zai samu wannan turaren da kika gama yin bayani yanzu, ta ya za a iya samu?
Total Control.
Kuna da wani lamba ne da ake kira ko kuma ya me specific medium samu?
Eh, ina da namba da nake waya da shi da kuma nake WhatsApp.
Na'am.
Shi kaɗai ne namba ta, guda ɗaya ne.
Na'am.
Idan aka ɗauka aka kira ni, insha Allah duk abin da ake so akwai shi.
Masha Allah, za ki iya kallon 'yan kallo ki faɗa musu lambar.
080 60 49 68 94.
To masha Allah. Na ga kin zo da wani wasu daga cikin package ɗin kaɗan daga cikin abubuwan da kike sayarwa. Kun san al'adar wannan shirin, duk wanda muka gayyato, musamman ɗan kasuwa ne, muna ba shi dama ya tallata irin kasuwancinsa, saboda mu medium ɗinmu shine so muke mu kawo wa 'yan kasuwa ƙanana da kuma manya hanyoyin da za su riƙa tallata kasuwancinsu cikin sauƙi. Wato muna so mu ga mun taimaka wa ƙananan 'yan kasuwa da kuma waɗanda suka shahara, ƙara haɗa su da wasu mutane wanda za su ci gaba da samun nasara a cikin kasuwancinsu. Saboda haka za mu ba ta dama yanzu za ta tallata abubuwan da ta zo mana da shi cikin shirin Arewa Talent Show. Ina fata za ku patronizing ɗinta 100%. A wannan abubuwan da kika zo mana da shi, za ki iya ɗaukan one by one ki bayani a kai, amma ki kalli 'yan kallo ki riƙa faɗa musu wannan shine kaza kuma ga irin amfaninsa idan mutum ya samu ya siya.
Wannan sabulun tsarki ne, shine nake ce mai VJ wash. Shine wannan. Wash ne wanda ake amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, so ga wannan biyan su ne titanium pills ɗin da nake da shi for bride da mai jego da amarya, su nake ba wa'annan. Har uwar gidan ma ban barki a baya ba, za ki iya zuwa. So gashi nan, wannan virgin again ne da tauraruwa ball, so su biyu nake bayarwa a lokaci ɗaya. So wannan shine hot cake. Wannan hot cake ne na matan aure ne, uwar gida da amarya. Wannan naku ne. Wannan shine Total Control ɗin da nake baku labarin shi. Ƙaramin su, babban su.
Wato kina da ɗan wani tanadi da kika yi wannan kenan.
Gaskiya ina ji da shi, baya bani kunya.
Masha Allah.
So wannan set ɗin, wannan combo ɗin gabaki ɗaya, wannan na mata ne wanda suke so su ƙara dirin da Allah ya musu, suke so su ga ya fi haka.
So wannan hips and breast enlargement ne, gashi nan kamar yadda kuke gani. Mace za ta iya siya set ɗin, za ta kuma iya cewa tana son na breast, shi ma sai mu bata na hips kuma daban. So sai kuma wannan, sunan shi Silky Fire. So kamar yadda kuke gani, wanda suka san shi ina tallata masu ko a page ɗina ne. So gashi nan, shine wannan. Uwar gida da amarya, come and patronize me, ku zo ku siya ku yi gyara. So shikenan, daga wannan shine zuman kaca-kaca. Duk wadda ta san ta kai a gurin mijinta, matar oga da matar habibi, su nake siyarwa wa'annan. Na uwar gida ne da amarya. So ga sanan kamar yadda kuke gani. Ragowar kuma sai kun kira ni ko kun biyo ni ta WhatsApp, insha Allah zan tura muku more pics. So na gode.
To masha Allah. Bayan kin yi wa masu kallo cikakken bayani akan irin product ɗin da ke sayarwa, a ban sani ba, kina da social media platform ne kamar TikTok ko Instagram ko kuma Facebook?
Eh, ina TikTok da kuma Instagram.
To za ki iya gaya mana page ɗinki a Instagram da TikTok?
Page ɗina a Instagram da TikTok, Mrs Kitchen One. Mrs Kitchen One. Kawai ana rubuta Mrs Kitchen One zai kawo ku page ɗina. So na TikTok ne ma na ƙara da Mrs Kitchen slash Mrs Me Ordering. So za ku gani page ɗina a nan da kuma number na. Straight to kuna ma shiga page ɗina, straight to a bio ɗina za ku ga da number ta direct to my WhatsApp. Na yi placing ɗin link da zai kai mutum WhatsApp, amma link ɗin na rubuta "Assalamu alaikum Mrs. I want to order", irin sai ka sa me kake so. In kuma kina da wani issue ne ko group ɗina kike so a saki, saboda wanda suka fi ni sani su ƙara wayan musu da hankali.
Ai na ji kin yi magana akan kamar farko, kamar kin fara ne da kamar irin ba da shawarwari.
Gaskiya ne.
To har yanzu kuna ba da wannan shawarwarin ne na ma'aurata, ko kuma kawai dai iya kayan kuka fi mai da hankali wurin sayarwa?
Ai shawarwarin ma ya fi ma kayan shiga. Saboda ka san wata tana cikin problem, sai an ba da wancan shawaran za ta ji eh, ita ma similar problem gare ta. Akwai wadda ma ita take da problem din, amma za ta kira ni ta ce mun wata sister ta, saboda me kadda a group din a san ita ce take da problem. Za ta dan rufe identity ɗinta. Wata ma ta tura min ta ce da Allah tura a group, amma hide my identity, mu ji me yan group za su ce. So muna hakan, muna buɗe group din once in a while, wasu su shishigo, kowa ya bawa juna shawara.
To kin faɗa mana dalilin da yasa kika fara sai da kayan mata bayan kayan kicin da kike yi. Amma baki faɗa mana ba kuma bayan kin fara siyarwa, shin wani irin case ne ya zo gabanki sanadiyar business ɗinki ko sanadiyar sana'arki, ko ɓangaren kayan kicin ko ɓangaren kayan mata, irin kika iya kawo solution wanda kike proud cewa a sanadiyar ki wannan auren ya gyaru, ko kuma wannan mata auren ta samu matsala, ko kuma shi mai gidan ya samu solution a cikin matsalarsa?
To wannan case ɗin namiji ne ma ya kira ni, ya ce ma matar shi tana da problem. Sai na ce mai bana harka da maza, so zai iya ba matar shi mu yi magana. Saboda duk abin da ya danganci aure da mace nake da issue da ita. Sai ce no, shi yake so ya kai mata magana, saboda ita tana da irin I don't care attitude. Irin ko ya ma bata ba za ma ta mai da kai ba, shi kuma baya so irin ya fara neman mata. Sai na ce to ba matsala. Na ce mai ga price ɗin kayana, ya siya. Mutumin nan da na bashi ya haɗa ni da matar shi, ta yi amfani da shi ta ji daɗi, shi ma ya ji daɗi. So gaskiya ta sanadiyar ta na samu alkhairai da ba zan ce kuma sai da in ce mata Allah ya saka da alkhairi. Ta haɗa ni da mutane da dama wanda in za su yi siyayya ma in bulk suke siya. Komai abin da nake siyar da shi suna buƙatar shi. Ko posted ne a status na ce sabon product zai fito, kafin ma yanan suna nawa ne, nawa ne dan Allah, saboda sun siya sun ji daɗi.
Saboda sun yarda da product ɗinki.
Gaskiya.
Amma menene abin da kika riƙe a kamar makami kika bambanta da sauran masu business ɗinki?
Gaskiya da amana shi ne riƙe, saboda duk wanda zai tura ma kuɗi bai ganka ba, ya kamata ka tsaya ka ji tsoron Allah, ka yi offering ɗin abin da ya faɗa ka bashi. Ni yanzu mace za ta ma iya ce man, "Mrs, ga kuɗi, ina son kaza." Yawanci ma ba sa ce min ina son kaza da kaza, kawai za su ce wanda kika yadda bakan dami yake, wanda kika san in kika ba da no going back, ki mana haɗi na wanda kika san ba za ki ji kunya ba. So gaskiya ina yin ƙoƙari in san na ba wa kowa kayan shi. Amma ka san wanda ba sa Kano, idan suka sai kaya za a kai musu wani gari, a nan muke shan wahala.
Idan mace ta sai kaya, zaki nuna mata zaki bada a kai miki tasha. Yanzu sai wata ta kira ni, "Mrs, ina son kaza da kaza." Za ta yi payment komai da komai. Ina ce mata, "To, za a kai tasha, amma ba yau ba, ki bari rana kaza zan haɗa saƙon Abuja ko Kaduna misali." Sai ta ce ai ita yanzu yanzu take bukata kawai a kai mata. Sai na ce to, ta bada 1000 din delivery guy din da zai kai shi tasha. To anan fa ake samun problem.
Eh, za ta iya siyan kayan 10,000.
Ai ba ma 10 ba, sai ta siya mata 50, amma kaga 1,000 can da za a ba wa delivery ya je ya kai.
To me yasa ba ku yin wata dubara? Tunda na ga ba ke ba ma, akwai mutane da yawa da suka zauna akan wannan teburin namu wanda muka tattauna da su, suna yawan complain akan client na da matsala wurin ba da kuɗin delivery. Amma ina ga ai za ku iya yin wata dubara wurin saka price ɗin kayan, tunda kuɗin bai fi 1,000 ba ko 500, why not ku rika saka shi ya zama na cewa yana cikin kuɗin da in mutum ya siya ba wani magana kuɗin delivery.
Kaga kamar
Ko kuma ku a riba ku sacrificing.
Na dubu dubu.
To ya mutum zai siya kayan 50,000 a ce ba da 1,000 kuɗin delivery?
Ai to sai a karya mutum.
A aini a gani na shi yasa ma ba sa biya. Duk wanda zai iya cire 50,000 ya siya kaya, ka ce ya fito da 1000 naira for delivery, expectation ɗinsa fa in ya siya kayan 50,000 ya kin ci riba a nasa tunanin, tunda bai sani ba, ko a nata tunanin, a tunanin su kin ci riba kamar ta lissa a ce irin 5000.
Gaskiya ne.
To a 5000 in kin yi sacrifice ɗin 1000, ai ba wani abu bane.
A kayan matan za a ci 5000? Ana dai ci, amma ka san menene mutane mai ba sa ganewa? Shi sana'an nan riba kaɗan ya fi albarka. Idan ka ce kowa za ka mai delivery, yanzu kaga ina da customers, alhamdulillah, daidai gwargwado. In na ce kowa zan dinga bashi 1000 ɗin can, kowa, wacce in kai mata, wacce in kai mata. Ni yanzu daman ni ina ma a list ɗina, ina da price list, ina da delivery list. Na sa date ɗin da nake delivery Abuja, Kaduna, Bauchi, duk garuruwan nan. Na sa ranar da nake, ko da ban samu ciniki ba, mutum ɗaya ce ta siya, yayi falling a ranar da nake delivery, sai an kai mata, saboda na riga na fitar da list ɗina.
Za a tura mata.
Amma idan kika nuna min kina da gaggawa, to sai dai ki sa 1,000n ki. Amma me farko da in kika yi siyayya zan tura miki in kin ce min ba a Kano kike ba.
Ba ki da wani tsari na misali, let's say a ce mutum ya siyi kaya, ya orderin ɗin kama a ce kaya na 50,000 ko kuma a ce na 100,000. Ina ga kamar ai za ki iya yin abun kamar ya zama kamar wani giveaway ɗinki ne. Duk wanda ya siyi kaya na adadin dubu kaza, kawai delivery kyauta ne.
Idan na ce masu freebies ko delivery, sun fi son freebies. Yanzu mace yanzu in ta sai kaya misali, in ka ce aka bata abu ɗaya kyauta, ai ita ta fi son wancan abin da zaki kara mata akan da ki bada kuɗin delivery.
To amma tunda delivery ɗin ne ya fi muku matsala, ai gara ki canja, ki koma yin delivery ɗin, ki ba kayanki. Tunda ke ma ai kin fi son kayan fiye da delivery ɗin.
Gaskiya ne.
Tunda kayan ya fi 1000 ɗin.
Ni kuma na fi Haka ne, ni na fi so in na sai kaya, in mutum ya sai kaya, ni yanzu akwai customers ɗina ɗaiɗai ku ne, na san za su gani. Babu wadda ta taɓa siyan kaya sama da 20,000 ban sa mata freebies ba. Saboda me? Janyo hankalin customer ne. Kila ba ta taɓa amfani da ɗayan product ɗin da na bata. Yanzu idan wanda suke ce mun yi mun haɗi kaza, in na tashi ba su nake yin wanda na san definitely za ta janyo mun customers. Haka nake. To ina ƙara musu akan abin da suke offering.
To kwastomomi na korafi akan matsala ta communication, shine kamar duk lokacin da mutum yake yin kasuwa na abin da ya danganci online, target ɗinsa shine ya posting wani ya gani, ko kuma wani in ya referral ɗinka ya gani. Medium ɗin yin magana shine ko dai a kira waya ko kuma a yi magana a WhatsApp. So lokuta da dama za ki ga wata sai a yi ta mata magana a WhatsApp tana ignoring, cewa wai ta yi busy, akwai aiki, akwai kaza. Shin yaya ke kike kula da naki kwastomomin?
Wallahi na ji daɗin wannan maganar da kai. Ni yanzu a page ɗina duk bidiyon da zan saki sai na ce idan kina son abu, in number ta kika ɗauka, just go straight to the WhatsApp. "Hi, ina buƙatar kaza da kaza." Ka san wasu me yasa ba a kula su? Bari ma 'yan TikTok da su nake. Ba su iya patronizing ba. Wata za ta miki magana, "Ya kike, ya gida?" Ni akwai wanda za su kira ni tsakar dare ma, "Wallahi burge ni kawai kike." Kaga ko wannan sana'a ce?
Eh.
Shi yasa daga nan muka samu ɓata gari da nagari. Wanda yake son kaya, ni misali idan ina son kaya a gurinka, "Salam, ya gida, ya aiki, ina buƙatar kaza kaza." Just go straight to the point. Muddin na ga wancan message and definitely zan kula ki. Amma kika ce min, "Salam, ya nake?" A alhamdulillah khairan.
Kalau nake, amma ba zan miki reply ba domin Allah, saboda ina da chats da ɗan dama.
Eh, to amma kin san shi dan adam, mutane kala kala ne.
Gaskiya ne.
Akwai mutumin da komuwa muna samun irin wannan, sai ka tashi da safe, saboda TikTok wani medium ne yanzu da yake kawo client cikin gaggawa.
Gaskiya.
Amma 500 da za su yi ma magana, guda 20 ne wanda za ku iya yin business ɗin da za ka karu.
Gaskiya ne.
Guda 480 'yan fatan alkhairi ne da kuma kawai ba su ma san me dalilin da yasa suka yi ma magana ba.
Ya kake? Wallahi.
In ka tambaya, sai wani ya ce wallahi kawai ko ta ce na ga lambar ne ko na ga kaza ko me.
Ko burge na kawai kake.
Eh, yawa, something like that. To ni ina ganin a lokuta da dama nakan bata lokaci in ba su attention na musu magana, saboda a haka nake kamo kwastoma.
Ni haka ne.
Kin gane? So ina ganin wani lokacin kamar aka ɗan taba ne aka ɗan ji maganar, in kin ji kawai sai ƙyale. Amma irin kamar daga salam, ina wuni, kaza, wata sai kun ja ma. Ai kamar mutum ne a waya.
Gaskiya ne.
Akwai wannan, akwai masu kiran waya, sai mutum ya kira ki, "Hello," sai ya ce, "Barka dai." In kika ce, "Yawwa, ya gida?" "Alhamdulillah." "Ya aiki?" "Alhamdulillah." "Ya yara?" "Alhamdulillah." "Ya mai gidan?" "Alhamdulillah." To masha Allah. Sannan a haka zai fara magana.
Gaskiya ne.
Haka suke. In mutum ya ce ma irin ya gida, an ka ce alhamdulillah, sai ka kosa ya faɗi me ya kawo shi.
Wallahi.
Sai ya gama ma duk wancan tambayar, sai ya ce, "To okay, dama abu kaza nake so."
Dama.
To ya ka dan sako ka ji business.
Gaskiya ne.
Wani kuma sai ka to daman kira ne, na ga lamba a wuri kaza, mu gaisa. Kai ba abun kai tsaki ba, ba abun ka jawo shi ba, amma me tunda dai fatan alkhairi yayi, sai ka ce, "To na gode." So muna godiya sosai mutanen TikTok. Allah Ubangiji ya ƙara barin ƙauna da kuma soyayya.
Amin ya rabbi.
Kauna ce ma mutum ya ga lambar ka a yi bibiye ka.
Eh, amma idan kun ɗauka ku dinga direct.
Amma da Allah ku riƙa patronizing, a'a, su riƙa patronizing dai.
Direct message yana da daɗi.
Eh, kawai in ka ɗauki lambar wayan mutum, kowane irin business yake yi ko menene, in dai har ka ɗauka ne ka ga yana business ɗin, abin da ya sa ya sa lambar sa, ya sa ne saboda kawai in ka kira shi kawai kai patronizing ɗinsa abin da yake so. Saboda haka kawai ka tafi da in fata alkhairi za ka mai shiga comment section.
Gaskiya ne. Ka je comment section ka ce, "Ina maka fatan alkhairi, kana burge ni."
Ko kuwa? Yawwa.
Kana burge ni, shi ma zai ce, "Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi."
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Saboda in ba hakan ba, kasuwancin sai ga da wanda zai siya da wanda ba zai siya ba, sai ana dan samun misunderstanding.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, fatar dai Allah dai ya ba mu kasuwa mai albarka.
To masha Allah, Mrs. Kitchen, mun ɗauko bayani da dama kuma ga lokaci yana ƙoƙarin cin mana. Amma kafin mu rufe wannan shirin, kina da wani saƙo ko wani abu da kike so ki faɗa wa kwastomominki da kuma masoyanki na faɗin duniya baki ɗaya, musamman wanda suke patronizing ɗin wato business ɗinki guda biyu?
Tsakanina da su sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci, kuma abin da suke siya Allah kuma ya ba ni ikon kawo masa abin da zai kawo maganin su. Sai kuma masu business irina.
Na'am.
Don Allah, ba ma irin nawa ba ma magani, ku zama na masu riƙon gaskiya, saboda muna dan samun challenge. Za ga idan mace za ta siya abu sai ta ce, "Dan Allah, idan na sa miki kuɗi zan samu?" Saboda duniyan yanzu ya sa mutane sun dan ji tsoro. In kana son abu, mutum yana so willingly zai siya, amma saboda scammers sun ɗan yi yawa, sai ga mutum baya son siyan abin online. So su ɗan riƙe amana da gaskiya. Fata dai duk abin da kake da shi ka siyar wa mutane. In baka da shi ka ce musu babu. Kar ka karɓi kuɗi ka ce zan kawo, kuma Allah bai baka ikon kawowa ba. So shine kawai.
Kin ɗauko magana akan masu irin business ɗinki na kayan magani. Gaskiya ne akwai matsala da ake samu da dama. Mutane, kamar da na faɗa miki ɗazu, suna yin oda kuma kayan bai zo hannunsu ba, kamar da kika ce akwai scammers haka da waye da sauransu. Shin kuna da wata ƙungiya ne ko kuma akwai wani dubara da kuke da in kun kama ko kuma kun gane wani page cutar mutane ake yi? Tunda ana iya samun page ɗin mutane su yi ta faɗa cewa in na siya kaya a gurin wance kaza mai suna iri kaza, na siya, waccan ta siya, kuɗi na bai zo ba, kayan bai zo ba. Akwai wani abu da kuke yi a ƙungiyance ko kuma ba ku da ƙungiya?
Gaskiya ba mu da, sai dai fatan mu haɗa. Ka san yanzu mutane yawanci, bari ma an fara maka da maganin mata.
Na'am.
Na taɓa samun case of recent, kwanan nan ne, ko sati ba a yi ba. Da na yi posting ɗin kaya, ta ce man ya zan yi same irin abin da ta yi. I was like, ai kalman turanci ne, babu wanda ya isa ya ce ya kai amfani da shi. Kamar yanzu collection, kowa yana amfani da collection. Kaga sunan kalma ne na
Sai dai a samu Zara's Collection, Fatima's Collection, waye kuma za a iya samun. Shi yasa kullum muke gaya wa mutane su yi CAC registration. Ya zama na kina da sunanki wanda za ki iya zuwa ki abun nan.
To ko hoto ne kai za ga to yanzu abin ya zama na gasa. Da akwai ni mutanen da suke sari a gurina, ina ba da kayan sari wholesale na tashin sans da yawa ma in bulks ina ba wa mutane. Yanzu dan mace ta yi sari a gurina, ba zan ce me yasa ba za ta yi hoto irin nawa ba. In ma ba ma a gurina ta siya ba, ai samun ta ne, ni ma sai na ji daɗi. Ni na fara abin aka kwaikwaya, saboda ai shi ma kaga nasara ne.
Gaskiya ne.
Ka fara abu wani ya gani ya ce zai yi, kaga kenan ka kai.
Gaskiya ne.
So sai mun cire wancan kyashin da bakin ciki a rai. In mun cire shi a rai, kowa zai samu, kowa rabon shi yake ci. Dan ni yanzu mace ta min magana bata sai ka bana jin haushi, rabona ne bai tsaga ba. In rabona ya tsaga, ko a ina take, ko ba a ƙasar nan take ba, sai na ci ta. Haka Allah ya kaddara zan samu. To sai mun dan samu haɗin kai ta fannin sana'a. Idan yar uwarki, ni yanzu ina karɓan kaya, yanzu misali in ce maka in ban da zaman nan, idan wata tana da shi, wallahi zan kira ta in ce mata client ɗina tana son zaman nan, ke kina da shi? Dan Allah ba ni zan siyar mata.
Eh, in dai kin tabbatar da tata kyau ce.
Yana da inganci. Ina patronizing din masu siyar da magani. In dai kina sayar da magani, na san kuma suna jina, ina patronizing din mutane na, saboda babu kyau bakin cikin ban da, amma zan baki ma number in ce je ki gurin wance ki siya kayan ta, yana da inganci. So mutane a dai fannin sana'a kowane iri, ba ma iya na magani ba, ya zamana ka dinga taya dan uwanka, shi ma kai pushing din shi up.
Menene burin ki nan da shekara 10 ko kuma in ce shekara 5 mai zuwa a wannan business ɗin da kike? Me kike so ki zama, kuma me abin da kike so in Allah ya baki dama ki ci gaba da kawo solution cikin al'umma?
Ina so na zama uwan mata ta fannin kayan mata. Ina so insha Allah kowane case aka kawo min, ni Mrs. ya ga na yi solving din shi bi iznin Rahman. Ya zama na ko menene a rayuwa ta fannin zamantakewa, in dai raya sanna ne, free to go.
To Mrs., na san masu kallo da yawa za su so su ji wannan question ɗin da zan miki.
To Allah ya bani
Saboda question ne mai tsada, kuma alhamdulillah na san za ki so ke ma ki amsa shi cikin jin daɗi.
To.
A duba da yanayin irin business ɗin da kike, business ne da kike kula da rayuwar wasu, kike cire su daga cikin matsala suke dawowa cikin farin ciki. Ya kike haɗa naki auren, alakar naki auren da kuma yadda kike naki business ɗin da kuma yadda kike kula da mijinki? Ba a samun korafi da faɗa a cikin naki gidan, ko kuma yaya abin yake?
Babu gidan da ba a faɗa a rayuwa.
Na'am.
Duk gidan da kaga gani akwai ƙalubale.
Na'am.
But ni yanzu tunda zan ce na samu ƙalubale da dama ma kafin na zamo ni Mrs.
Na'am.
Da na yi shi ne ma musabbabin da ya sa ni ma na kaina na shiga na ce ni ma so nake ne research, wai shi yaya auren nan yake.
Na'am.
Daga nan na zo na samu, in da muna faɗa da mijina a kaso 100, muna kullum mu faɗa, to yanzu babu kaso kusan 50. Kuma ka san kuma bari in fito maka da wani abu, zama babu sana'a yana sa mace ma ka ganta ba a sai ta take ba a gidanta. Saboda me? In kullum kina aiki, safiya yayi ki kula da mijinki ya fita nema, kafin ya dawo kin yi wasu abubuwan, sai ki ga zamantakewan ma ya fi daɗi. Baki da lokacin ma faɗan, baki da lokacin wane kamun kaza. Kuma duk abin da za a miki, ni dai na dai faɗa, ni duk abin da za a min yanzu na dai kai na yi wancan girman da za mu zauna mu faɗa. Saboda ni ma kaina ina kula da cases, saboda wani abin ma sai ya dawo zan ce mai kaji kaji an yi kaza, sai ce dama a duniya ana kaza, in ce sosai ma tun da kaji. To daga nan nake ƙara samun experience da zamantakewa ta in ga to kuma in na fuskanci wani gidan ba sa samun kaza, ni gidana ina samu, sai in ƙara gode wa Allah, sai in ƙara haƙuri. Saboda me? Duk abin da aka yi, ka kalli ƙasa, ka kalli sama.
Na'am.
To idan na kalli ƙasa na ga ƙasa na suna complain, a matsayina ni da nake ba da shawarwari a group kuma kowa ya sani, sai ni ma na yi ƙoƙari na gyara gidana, mu zauna lafiya da mai gidan. Saboda zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Saboda duk abin da za ka yi idan ba haƙuri ba za ka taɓa cin nasara ba.
Masha Allah.
Saboda nasara yana tare da haƙuri. Kuma duk macen da ta riƙe haƙuri a gidanta, wallahi ko ba a duniyan nan ba, ko a lahira Allah zai saka mata. Saboda akwai cases ɗin da za ka ga mace ta ce ba za ta iya handling ba. To ina Asiya matar Fir'auna, ina ta shiga aljanna ba. To mu ma kanmu mu yi koyi da muna fa jin malamai suna faɗakarwa, sai ga wasu imanin su ne bai kai ba. Fata dai kawai dai Allah ya ba mu zaman lafiya a gidan mazajenmu, su kuma Allah ya ba su ikon yi mana abin da suke so.
Saboda mazan masu suke fara bada goyon baya 100% mace ta shiga cikin wani hali.
A'a, a'a, kuma kan miya ka da ke mana. A'a, ha ba Hajjaji, kan miya ka da ke mana, za kuma ki taɓi wannan ɓangaren. A yan uwana maza, ai gara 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 sun ce ciwon ya mace na ya mace ne, to ciwon ya ɗa namiji na ɗa namiji ne.
A'a, wallahi.
Amma kin ce maza su suke fara buɗe ƙofa.
Gaskiya.
A samu kamar menene experience ɗinki akan haka?
Yawa, bari na baka wani labari biyu na duka da na baka labari ɗazu da muka yi shi.
Na'am. Na'am.
Yanzu namiji, ta ya zaka daki matarka saboda ba ta biya maka buƙata? Come to her, zaunar da ita: "Wance, maman wance, ni fa ta fannin kaza bana jin daɗi. Don Allah inda da hali ga kuɗi, je ki gyara." Wallahi wallahi gwanda ya mata hakan da wancan duka. Duka ba zai gyara ba, zagi ba zai gyara ba, hantara ba zai gyara ba. Amma kai ne za ka iya ba wa budurwa misali kyautar 20,000, 100, amma matarka ta gida ba ka gyara ta. Ka gane point ɗina? To ta wajen da ka gani ta burge ka, to me yasa ta gidan ba za a gyara ta ba, ita ma ta zamo ta fi ta wajen? Duk abin da ka gani mace mace ce, in dai ta amsa sunanta mace, sai dai me aka ce, wata tafi wata in kuma da gyara da kula. In ka ga abu, siyo matarka ka kawo mata. Wallahi wallahi za ta zauna ita ma ta ga wane yana min ƙoƙari, ni ma bari na faranta mai ta guri kaza. Wallahi ture ma kar ya bata kuɗi ta je ta gyara, in dai yana kyautata mata, ita da kuɗinta ma za ta fitar ta gyara.
Gaskiya ne.
Saboda wasu ba sa wannan zaman kuma babu understanding. A kaso 100 na aure, kaso 80 wallahi babu understanding, 20 ne suke da understanding. Mace yanzu ba ta iya tunkarar mijinta ba: "Wani baka biya min buƙata, ina so dan Allah ka gyara." Ba ta iya ba. Shi ma ba zai iya tunkarar ta ba: "Wance, ina buƙatar kaza, da Allah ki gyara." To da ya mata wancan, wanda ya je mata kishiya ko kuma ya kula matan waje. Kaga to yanzu auren dole wannan kai buɗe naka, ni ma an buɗe na, mu haɗe mu zauna lafiya. In baka buɗe ka faɗa ba, ai ita ba Allah Masar bace, ba ta sani ba. To kai kake yi, kai ne baka jin daɗi, to tell her, go straight to the point, babu ɓoye ɓoye a aure, tunda mai zama ne za a yi zuri'a. Ka gane? Dole to kowa ya fito ya faɗi abin da ke ran shi. In kamata bata gyara ba, kamata bata gyara ba, ka fita fa daga haƙƙinta, kuma Allah ya san kayi, sai ka ƙyale ta. Ba mai jin magana ba ce. Amma me haka kawai baka yi confronting ɗinta, baka kama dukan mace. Duka fa sosai, to be honest, duka da ka sani da belt ya faffasa mata jiki saboda me? Ba ta biya mai buƙata.
Kai.
To shine zaka ga na ce maza su suke ba da goyon bayan wasu abu inda ya gaya mata.
To amma me zaki ce akan irin mata da suke kazanta, wanda ba sa wanka? Don akwai su.
A sosai.
Ba sa wanka, ba su iya girki ba, gashi nan dai matsaloli iri-iri. Zaki ga like wani yana da kuɗi, zai siyo komai, kayan abinci, komai da komai, ba ta mai da hankali ta yi abin da ya kamata, sai dai ta biya wasu kallo da waye da mai da sauransu. Kin gane? Kuma in ya zo ya ce zai ƙara aure ko zai yi kishiya ko zai wani abu, sai a zo a yi ta bala'i, ta bin bokaye, tana bin abubuwa.
Tada hankali. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So irin wannan su kuma wani irin jan hankali zaki ba su? Kuma ana iya samun wata ma ku kanku in ta zo ta ki gaya muku gaskiyar meye matsalar ta.
Gaskiya ne.
Ta ɗauka cewa ko magani za ta siya ko wani abu za ta siya, ta ki tsayawa, maybe ƙazanta ce take damun ta kawai, ba wani abu.
Wallahi banda kazanta ma, za ga ni akwai wata macen da ta ce min, "Mrs, sai na yi 2 to 3 month ban yi shaving ba." Na ce, "Kuma kike mace, kuma kina da miji a gida?" Ta ce i, ta ce baya siyowa. Ni kuma gani ne ba zan ta yin abu. Ka san kuma me ke sa, domin Allah ba wai zan goyi bayan mata ba. Mace tana da kazanta ma wasu daga ciki, amma ka san appreciation, mutum ka yi abu ka nuna mai yayi, yana sa mace ta canza. Mace muna da rauni, muna da rauni sosai. Abu kaɗan za ka ga mace ka mata sai ta ɗan ji tausayi, wasu kuma ka san ba su da shi. To idan matarka ka fuskanta ƙazama ce, ka dinga nuna mata, ita kanta ma ta dinga gyara. Muddin to tana gyaran can, in ka shigo gida yau kaga ko ina tsaf, "Kai, yau ke kika yi kaza?" Sai ka ji ya ce, "Yau ba sabon ba su wancan an yi aiki." To ka ko gobe ko ta yi. Ka gane? Ya nuna mata tsafta, tsaftar da ta yi ya ji daɗi.
Eh, abu ne kuma mai kyau.
Yawwa, to wasu matan sai mun farga mun miƙe. In kina so ki ɓato mijinki daga hannun daman, kwanan nan na ji an buɗe wani group, an ce auren mijinki ne ko dole ne. So na ga abin yana ta trending a social media. Mata za su mana wub da mazajen mu.
Yan takarar menene? Yan takarar auren mijin wata.
Eh, to gaskiya mata ku farga, in dai ba kya so a miki wub da miji, tsafta, kulawa, girki, iya magana, iya
Yan tim ɗin auren mijin wata.
Eh, Gaskiya. To in ba kya so a miki wub da mijinki, sai kin gyara iya girki, wanka, kulawa, tsafta, duk abin da ya dace ki ta yi. Amma me yanzu mata, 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 mun shiga wani yanayi yanda ba gyara, ba tsafta, ba iya girki, ba iya magana. Wai sai ka ga miji ya siyo abu ya kawo, ko da is very little, bata iya appreciation ba ita ma. Ba ta ce an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya hore, Allah ya buɗa, irin ta mai addu'a.
Ya ji daɗi.
Yawwa, ai ina gaya musu Yawwa, ina faɗa wa 'yan group ɗina, in ce musu, kun ga wannan addu'ar da kuke ganin kaman wasa, shi ma yana ƙara zamantakewa, ya zama na namiji yana jin daɗi.
Ƙara samun hope. So yadda na fuskanta, kamar kina ware wani lokaci da kuke tattauna maudu'i sosai a cikin group ɗin.
Gaskiya.
So yanzu wanda suke so su shiga cikin group ɗin nan saboda su riƙa samun faɗakarwa da kuma fita daga cikin halin da suke ciki, ta yaya za su iya shiga?
Kawai suna man magana a WhatsApp ta namba ta, suna kawai su man magana su ce min, "Mrs, ina so in shiga group ɗinki." Zan yi saving ɗin number su ne, adding ɗinsu, haka nake.
Masha Allah.
Ko kuma in tura masa link. Ina ma tura link ɗin ma a group ina, in ce ku tura wa ƴan uwanku mata wanda kusan su ma suna cikin wani hali. In ma baki cikin wani hali, tura mata ita ma idan ta ji.
Ko don saboda experience, ke ma kafin ya zo.
Yawwa, in ta ji za ta ce, "Kai, dama ni baban wane na ƙoƙari haka, ban sani ba." Dan da akwai cases ɗin da zaka ji, in ka ji sai ka ce, wai a duniyan nan, wannan duniyar, ana yin irin abin nan?
Abin ya faru.
Eh, sai kai ta mamaki. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Su kuma mazan, Allah ya ba su ikon kula da mu, saboda nauyi ne da Allah ya dora musu. Ya kamata su ma su kai zuciyarsu nesa, su zama na masu haƙuri da juriya. Mata muna da wuyan sha'ani, mun sani, ni ma na sani. To a nan bari in goyi bayan mazan. Mun san muna da wahalar sha'ani, to sai ka yi haƙuri. Idan misali waccan kana kallon, bari in yi misali da mata biyu da Allah. Misali idan kana da Fatima, sai ka ga Fatima batta kyautatawa, Aisha kake so. To ita Aisha tana da abin da Fatima take da shi, to why not ka gyara Fatima can ta koma Aisha? In ke ma kina da miji, why not ki gyara mijinki kan ki yi tunanin fita daga gidan ki je ki auri wani? Ki gyara mijinki mana. Ni ina gaya wa mata, miji, kin san kin auri miji, zaki iya cewa mijinki zauna, ki mai brush, ki mai wanka, ki kula da shi kafin ya fita, ya zamo shi ma sarki ne a gidan shi, saboda sarautar maza yana miƙewa time to time. Zai ki ga yana ji da izza, shi gidan shi ne. To sai ki bi shi yanda yake, ki faranta mai. Wasu za su ji suna jin kunyan mazajensu, mazan kuma wasu suna jin kunyan matansu. So rayuwar sai duka bin an haƙura an zamo ɗaya, sai ga rayuwar ta yi daɗi da fahimta.
Masha Allah, masu kallon mu, za mu ƙara gayyato muku Mrs. Kitchen wata rana insha Allah, domin tana da abin faɗa sosai wanda za ku ilmantu ku kuma ƙaru. Fata na dai ku je ku patronizing ɗin business ɗinta a cikin page ɗinta na social media da kuma lambar wayarta wanda za mu rubuta muku akan wannan bidiyon insha Allah. Da haka nake ce muku wannan shiri namu ya zo ƙarshe, kuma in Allah da za mu ci gaba da kawo muku mutane masu ƙwaƙwalwa da ilimi da abubuwan da za ku karu a koda yaushe a cikin shirinmu na Arewa Talent Show wanda Entrepreneurs Channel take ɗaukar nauyi. Na ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi sosai, domin akwai abubuwa da yawa da na san mutane za su ilimantu sosai.
Gaskiya.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah Ubangiji ya ƙaro kasuwa.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa ki fi kowa.
Amin.
Eh, Allah Ubangiji ya sa ta ko ina kawai a ta faɗan sunanki.
Insha
Ana patronizing din business ɗinki.
Insha
Allah ya sa sanadiyar zuwanki wannan shirin wat ki kira mu ki ce alhamdulillah.
Insha Allah.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.